Bismillahi rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum wal an a'da'ahum jami'a. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Menene hukunci na shan sigari ko kuma shan abin da ake ce masa shisha a mazhabi na Ahlul Baiti alaihim salam? Shin ya halatta ko bai halatta ba? Ma'ana halal ne ko haramun ne mutum ya sha sigari ko kuma shan abin da ake kiransa shisha? Jawabi akan wannan tambayar shine, dangane da shan sigari, ko in ce masu shan sigari nau'o'i ne guda biyu. Akwai wanda ake ce masa mubtadi, ma'ana wanda baya sha, fara sha zai yi, da baya sha zai fara sha ne. Akwai kuma wanda ake ce masa mu'tad, wanda dama shi yana sha, ya saba sha. Menene hukuncin waɗannan nau'o'i guda biyu? Dangane ga wanda baya shan sigari ko baya shan shisha, hukuncinsa shine baya halatta, haramun ne mutum ya ɗauki sigari ko shisha ya sha idan ya zamanto wannan shan da zai yi zai jawo masa cutuwa, cutuwa wacce take mai tsanani, tsanani a wajen uƙala masu hankali, cewa idan ya sha wannan sigari ko ya sha wannan shisha za ta iya jawo masa cutuwa wacce take mai tsanani. Sawa'un wannan cutuwar lokacin da ya fara shan nan ne zai cuta a wannan lokacin, ko kuma ba lokacin ba ne, sai a nan gaba ma misali zai sha. To haramun ne a gare shi a wannan hali ya ɗauki sigari ya fara sha ko kuma ya ɗauki shisha ya fara sha, baya halatta gare shi, ya haramta. Sannan kuma nau'i na biyu shine wanda yake mu'tad, muka ce wanda yake ya saba sha. Shi kuma hukuncinsa shine idan ya kasance ci gaba da shan wannan sigari zai jawo masa cutuwa, ma'ana in ya ci gaba da shan wannan sigarin zai jawo masa cutuwa, to a nan wajibi ne gare shi ya daina shan wannan sigari. Baya halatta gare shi ya ci gaba da shan wannan sigari. Na'am, zai iya cewa to ai ni yanzu in na daina sha zan cutu. Wani zai iya cewa an ce daina sha, ya ce ai na riga na saba, in na ci gaba da sha kuma ai zan cutu. To yanzu ya za a yi kenan? To shi ma nan sai mu zo mu ce idan ya kasance ci gaba da sha ɗin, daina sha ɗin da zai yi, kamar yadda ya ce zai cutu, in ya zama to wannan cutuwar da zai yi cutuwa ce wacce take mai tsanani, ma'ana cutuwar da zai yi in ya ci gaba da sha ba ta kai cutuwar da zai yi in ya daina sha ba, ko kuma ya zamanto cutuwar da zai in ya daina sha ta haura cutuwar da zai in ya ci gaba da sha, ko ta yi daidai da cutuwar da zai in ya daina sha, to a nan in ya zamanto ba zai iya jurewa ba na daina sha, kuma ga wannan cutuwa, ta yadda cutuwar za ta zamanto cutuwa ce mai tsanani wacce a galiban ba zai yi ya daina sha ba, zai iya kai shi ga hali na halaka, to a nan babu laifi. Amma idan ya zamanto cewa in ya daina sha cutuwa ce wacce take ba mai tsanani ba, ma'ana dai zai takura, amma takura ba ta kai haddin da za a ce ba zai iya jurewa ba, to a nan dole ainihin ya daina shan wannan sigari. Wannan kenan. Sannan mas'ala ta gaba shine a hukunci na shan sigari a cikin mutane, ko misali a mota ne, ko a makaranta ne, ko a gurare da mutane suke haɗuwa, a cikin mutane mutum ya ɗauko sigari ya sha. Meye hukuncin wannan? Wannan ita ma matsala ce wacce take jiddan ibtila'iyya. Shi ma a nan ya haramta, baya halatta mutum da yake shan sigari ko ya ɗauko sigari ya shiga cikin mutane ya dinga sha, musamman idan ya zamanto zai cutar da su. In ya zamanto akwai cutarwa ga waɗannan mutane, to baya halatta gare shi ya ɗauki sigari ya shiga cikinsu ya dinga sha. Wannan shine abin da ya ta'allaka da matsala ta shan sigari a taƙaice a mazhabi na Ahlul Bait alaihim salam. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.